إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na 27 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1446 daidai, wanda ya zo daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2025 miladiyya, a wannan masallaci mai albarka na Agga Islamic Center wanda ke nan Dogire, Jimeta, Yola, Adamawa, don ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka fara tun daga 1 ga watan Ramadan. Ana irgawa, ana irgawa, gashi yau muna 27. Allah maɗaukin sarki ya sa abubuwan da muka gabatar na alkhairi ya sanya shi a cikin mizaninmu. Idan aka lura, tabbas kwanaki suna tafiya, suna gudu, kuma ajalinmu ne yake gudu, ba wai kwanakin ba. Kullum ana ƙara kusa da kabari ne, kullum ana ƙara kusantar mutuwa ne, ba nisanta ba. Da haka Allah ya ba mu ikon gyara ayyukanmu. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da mu akan daidai, akan imani da ikhlasi. Muna aya ta 45 wanda malam ya karanta mana jiya, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa liyajziyal ladhina amanu wa amilus salihati min fadli, dan Allah maɗaukakin sarki ya sakan kama waɗanda suka yi aikin ƙwarai, suka yi imani, suka yi aikin ƙwarai daga falalarsa. Kuma Allah maɗaukakin sarki baya son waɗanda suke kafirai. Wannan ayar mun lissafo wasu fa'idodi da yake ƙarƙashin ayar a jiya muka fara. Allah maɗaukakin sarki muka ce ya ce dan ya sakan kama wanda suka yi imani. Muka ce ashe Allah maɗaukakin sarki yana sakan kama bawa da abin da ya aikata, har muka ba da misali, in kai aikin lada za a baka 10, in kai aikin zunubi a rubuta ɗaya. To ta yaya mutum zai yi sake ya shantake a duniya ba zai ayyukan alkhairin da za su rinjayi aikin zunubi wanda ɗaya ɗaya ake rubutawa, ɗaya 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 ya rinjayi goma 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 goma? Kaga akwai abin mamaki a ciki, akwai sakaci a ciki. A hankalce idan ka duba, kai mai hankali ne, Allah ya baka hankali da zaka iya bambance abu mai kyau da mara kyau. Ce ta yaya duk abu ɗaya a ba da lada 10, abu ɗaya a ba da zunubi 10, a zunubi ɗaya? To ta yaya wancan zunubin zai kai yawa? Kenan fa sai ka yi zunubi 10 zai kamo lada ɗaya. To Allah maɗaukakin sarki yana sakan kama bayinsa min fadlihi, daga falalarsa. Falalar Allah Maɗaukakin sarki ne. Wannan yana daga cikin adalcin Allah Maɗaukakin sarki. In ka yi aiki ya sakan ka maka har ya ninka maka, kuma ba don ka amfani Allah da wani abu ba, kanka ne aikin yake dawowa amfani. To bayan nan Ibn Qayyim al-Jawziya a cikin nuniyarsa ya kawo wasu baitoci da yake nuna ba lallai fa Allah maɗaukakin sarki falalarsa ce kawai yake nunawa yake baka lada akan aikin da kai. Ya ce babu wani wanda zai iya tilasta ma Allah Maɗaukakin sarki, shi Allah ba a tilasta masa, shi Allah shi yake tilastawa. To amma saboda cikin rahamar Allah Maɗaukakin sarki da adalcin Allah, idan mutum ya yi aikin ladan sai Allah ya bashi lada. Ce malil ibadi alaihi haqqun wajibu, babu wani haƙƙi na wajibi ba da ka isa ka tilasta Allah akai, ba a tilasta Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce huwa aujaba al-ajra al-azim shani, sai dai Allah shine ya wajabta ma kanshi in kai aikin alkhairi zan baka lada. Shi yasa ya ce li yajziya, dan ya sakan kama wa'inda suka yi aikin ƙwarai. In uzibu fa bi adlihi aw na'imu fa bi fadlihi. In mutum ya aikin zunubi aka rubuta masa zunubi, aka yi masa azaba, to wannan adalcin Allah ne. In kuma Allah maɗaukin sarki ya masa ni'ima da falala saboda aikin lada, to shi Allah ai wal fadlu lil mannan, dama falala tana ga mai bayarwa, shi Allah al mannan ne, yana ba da baiwarsa ga wanda yake so. Za mu fahimci A cikin wannan ayar kwadaitarwa akan ayyukan kirki. Sannan zargin kafirci, Allah ya ce baya son kafirci. Sannan komai Allah maɗaukin sarki yana rataya shi da sababi. Kenan ba za ka ce ai kayi imani da Allah shi kenan ba ka zauna ka shantake. Ai shi yasa hadithin Mu'az da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya kai Mu'az, ko ka san haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki akan bayi ko haƙƙin bayi akan Allah? Mu'az bin Jabal ya ce, Allahu wa rasuluhu alam. Manzo Allah ya gaya masa ya ce haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta masa shi kaɗai, kar su shirka. Haƙƙin bayi akan Allah shine Allah ya wajabta ya ɗora ma kansa duk wanda bai yi shirka ba zai shigar da shi aljanna. To da yake sahabbai su suna kwaɗayin isar da aikin alkhairi, duk abin da suka sani suna isarwa. Sai ya ce, afala ubashshirun nasa? Mu'az bin Jabal ce, ya manzo Allah, ba zan ma mutane bishara ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, la tubashshirhum fayattakilu. A halin da muke ciki yanzu imani bai gama shiga cikin mutane ba, mutane ba su gama sanin fahimtar addini ba, kar ka ba su labarin wannan maganar, fayattakilu, sai su dogara a kai. Sai ce to shikenan dama ai ba zan yi shirka ba, amma duk aikin sabo zan yi. Ba zan yi shirka ba, amma duk aikin sabo zan yi aikin sabo. Ko kuma ya ce a'a to shikenan shirka ne dama, to ba za a yi shirka ba, amma ayyukan ƙwarai fa, sai mutum kaga yana yin ayyuka waɗanda suke yan kaɗan kaɗan kaɗan. Sai aka ce to kar a ba su labari saboda kar su dogara akan haka. To sai Allah ya sanya sababi. Sababin shiga aljanna shine sai ka yi aiki. Ba wai aikin ba ne zai kai ka aljanna ba, falalar Allah ce za ta kai ka aljanna. Falalar Allah ce take kai mutum aljanna. In aka auna aikinka ka yi ƙoƙari gwargwadon iyayenka ya ɗan rinjayi ayyukan zunubi da saɓo, to shi kenan sai Allah maɗaukin sarki ya sa a kai ka aljanna da falalarsa da rahamarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadithi ingantacce yake cewa ba wani ɗaya daga cikin ku wanda zai kuɓuta a gaban Allah Maɗaukakin sarki wai da aikinsa kawai. Sai suka ce, hatta anta ya Rasulallah, hadda kai ya manzan Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, hatta ana, illa an yataghammanani Allahu bi rahmatihi, sai dai fa in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Wato ni'imar ido kawai in ka ɗauka, ƙila aikin da za ka yi tun daga lokacin da ka balaga har zuwa lokacin da ka rasu ba za ka iya biyan ni'imar ido ba kawai. Aikin ibadanka inda za a ce ka biya Allah Maɗaukakin sarki ni'imar da ya maka ta ji, ko ni'imar gani, ko ni'imar tafiya, ko ni'imar lafiya. Kullum muna buga misali, yanzu wanda numfashin shi ya ɗauke aka kai shi aka samu oxygen a asibiti, da Allah duk awa ɗaya nawa ake biya? To kai kuma nawa kake biyan Allah Maɗaukakin sarki wannan iskar da kake shaƙa? Ba ka biyan ko sisi. Kenan ashe numfashi kawai aikinka har ka bar duniya ba zai iya biyan numfashin da Allah ya baka ba. Sai dai Allah Maɗaukakin sarki in kai aikin kirki sai Allah ya lulluɓe ka da rahama. Ai daga rahamarsa ɗin ne ɗaya a mai da shi 10, daga 10 a mai da shi ninki 700, saboda rahamarsa ne da falalarsa. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu fahimta a cikin wannan ayoyi. Sai aya ta gaba malam insha Allah. Wa min ayatihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa min ayatihi, na daga cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, alamomin da suke nuna maka mulki da ƙudurar Allah da kaɗaitar Allah da ayyukansa, hujjoji da suke nuna maka samuwar Allah Maɗaukakin sarki kuma shine abin bauta, an yursilar riyaha, in Allah ya tashi ya ƙaddara za a yi ruwan sama sai ya turo da iska, mubashiratin, wannan iskar tana muku bushara. Ai iska na in lokacin damuna ne iska na tasowa, me za a ce? Ana sa ran ruwan sama, hadari zai haɗu. To kenan Allah yana muku bishara ne cewa ga ruwa nan zuwa. Waliyudhiqakum min rahmati, dan Allah Maɗaukakin sarki ya ɗan ɗanɗana muku daga cikin rahamarsa. Wali tajriyal fulku bi amri, kuma yana daga cikin hikima na turo iska Dan jiragen ruwa manya-manyan da kuke gani suke ɗauko kaya daga ƙasa zuwa ƙasa su samu tafiya akan ruwa. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya riƙe iska, akwai wanda ya isa ya zo da wata iskan da zai tura jirgin ruwa? Sai dai ya nitse a cikin ruwan, ba inda zai je. To Allah ya nuna maka hatta aikin da kake yi akwai ba aikin ka ba ne kawai. Kana gani ka kera jirgin ruwa ka ɗora shi akan ruwa, to tafiyan da yake yi da ikon Allah ne, kai baka isa ka sa shi ya tafiya ba. Motarka da kake tukawa in ka kunna bata isa ta tashi ba sai da izinin Allah Maɗaukakin sarki. To su a zamanin da sun fi sabawa da tafiye-tafiye, kasuwanci a jiragen ruwa daga ƙasa zuwa ƙasa, daga gari zuwa gari, da sana'a na kamun kifi da makamantansu, da ciro murjani da gwalagwalai da zinari da ake a cikin ruwa. Sun saba da wannan. To sai Allah yake matso musu da abin da suka saba da shi don su fahimci kaɗaita Allah a wurin bauta. Allah ya ce muna turo iska ne don a yi muku bishara cewa ruwan sama yana zuwa, don ya ɗanɗana muku daga cikin rahamarsa. Rahamarsa shine sai ruwa ya sauka abinci zai fito ai. Inda Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama sai ku yi shukar sai ya riƙe ruwan, shikenan duk ku gama, a gama zuba takin, a gama komai, ko kuma Allah ya sauko da ruwan ya riƙe albarkan, duk ka gama zuba takin ka gama komai, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa abincin sai ya ƙi kuma. To sai ce li yudhiqakum min rahmatihi, dan ya ɗanɗana muku rahamarsa. Na daga cikin rahamar Allah, in ruwan ma ya sauka Allah yake ba da iko ita shukar ta fito ko anna sababnal ma asabba summa shaqaqna al-arda shaqqa fa ambatna. Duka Allah ya ce mu muke yi, mu muke tsaga ƙasar, mu muke fitar da tsoron ya fito. To duk wannan fa ishara ake mana. Kaga yanda ruwan nan ya sauka, haka in ka mutu za a saka a kabari. Yanda in ruwa ya ratsa shuka ta fito, to haka ran tashin kiyama aka yi busan ƙaho kai ma za ka fito. Shine dalilin kawo misalan fa, dan Allah ya nuna mana cewa akwai yawmul ba'ath, ranan tayarwa. To kaga jiragen ruwa manya manya ga su nan, kai yanzu in baka shiga, in baka iya ruwa baka fada ka gani, in baka mutu ba. Amma kaga jirgin ruwa ƙato yana ɗauke da kaya masu nauyi, yayi watanni yana tafiya a cikin ruwa, amma da izinin Allah Maɗaukakin sarki baya nitsewa har ya je ƙasar da zai je. Amma tsakuwa 'yar ƙarama in ka ɗauka ka jefa ta ba za ta iya tsayawa a saman ruwa ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki bai ba ta izinin ta tsaya ba. To jirgin ruwan da kuke gani yana duk girman shi yana tsayawa akan ruwa bi amrihi, da umarnin Allah ne. In Allah bai ga dama ba zai tsaya ba. Kuma Allah ya yi haka saboda kuma ku nemi abin rayuwa. Wali tabtagu min fadlihi, dan ku nemi abin rayuwa daga falalar Allah Maɗaukakin sarki. Kenan Allah Maɗaukakin sarki bai takura ɗan adam ba. Kai da kake musulmi mumini, Allah ya baka ka je kai kasuwanci, ka je kai noma, ka je kai duk wata sana'a da take halal, Allah ya halatta maka daga cikin falalar Allah Maɗaukakin sarki. Wala'allakum tashkurun, Allah ya ce ko za ku gode mana, ko za ku gode ma godiyar Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar aiki mai kyau, ta hanyar sakan kama Allah da abin da yake mai kyau. In Allah ya baka mai kyau ka sakan ka masa. To wannan aya mai albarka tana nuni akan alamomin halittun Allah Maɗaukakin sarki wanda suke ƙara mana imani, suke ƙara mana kusantan Allah Maɗaukakin sarki, suke ƙara mana sanin Allah Maɗaukakin sarki. Shine duk wani halitta da kake gani a bayan ƙasa bata isa ta motsa daga nan zuwa nan ba sai da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Ruwan sama da kake gani ni'imar Allah ne da falalar Allah. In Allah ya ga dama sai ya zama azaba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga mu in ruwa ya taso muna farin ciki da murna, ko kar a samu fari, Allah ya sa a yi ruwa, an yi shuka, an yi kaza, an yi kaza. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk sanda hadari ya taso baya zaune baya tsaye, fuskansa tana komawa ja, yana shiga cikin damuwa har sai ya ga ruwan gashi nan ya sako, ba ruwan azaba ba ne. Ya shiga gida ya fito in hadari ya taso, in iska ta taso. Me yake tunani? Yana tunani kada Allah ya halakar da al'ummarsa kamar yadda ya halakar da al'ummar Annabi Shu'aib. Sai ruwan ya sauko, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ya ce Allahumma sayyiban nafi'an. In an gama kuma mudirna bi fadlillahi, sai ce wa bi rahmatihi. Kaga a nan yana daga cikin rahamar Allah, ce wali yudhiqakum min rahmati, dan Allah ya ɗanɗana muku rahamarsa. Kenan ba fa duka ba, duk wannan jin daɗin mun faɗa jiya, duk wannan jin daɗin da kake gani wani ɗan kaɗan ne jin daɗin da Allah ya bayar. Jin daɗi mai yawan yana gidan aljanna. Ni'imar Allah tsarkakakken sarki wacce bata da iyaka, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wannan yana daga ciki, shi yasa Allah yake cewa wa min ayatihi, wa min, ba duka ba ne ba fa, wa min ayatihi, wa min ayatihi, kenan suna da yawa.
Sannan wannan aya tana nuna mana lallai dan adam wajibi ya gode ma ubangijinsa. A matsayinka na mumini musulmi wanda ya imani da kadaita Allah madaukakin sarki da ayyukansa, kadaita Allah madaukakin sarki da ayyukan ibada, to wajibi ka gode wa Allah akan ni'imomin da ya maka. Kuma wannan yake nuna mana faɗin ilimin Allah madaukakin sarki. Ashe ba wani abin da kuke yi wanda Allah bai sani ba. Ba za ka taɓa fita daga ilimin Allah madaukakin sarki ba. Tunda hatta jirgin ruwa da kuke sawa a ruwa kuke kasuwanci da shi, Allah ya sani. Duk abin da kake yi, Allah madaukakin sarki ya riga ya sani. To me ya rage maka shine ka koma ka bauta mishi mana. Wanda ya wancan aikin, wanda inda za mu tattaru duk wata iska da za ka kirkiro ba ta isa ta tura jirgin ruwan ba, ba ta isa ta tura mota daga inda take ba sai da izinin Allah ɗin. Jirgin saman bai isa ya tashi ba sai da izinin Allah Maɗaukakin sarki. To in ko haka ne, ashe Allah nan shine abin bauta dai. Allah nan shi ya kamata mu koma wurin shi wurin bukatunmu. Allah nan shi ya kamata mu kaɗaita da ayyukan ibada. Shi ya kamata mu yi masa da'a, kar mu saba masa. To sai a ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala allakum tashkurun. Allah ya ce mun yi haka ne ko kwa gode mana. Kenan Allah Maɗaukakin sarki ya cancanci godiya. Kenan mumini in ya ga wannan sai ƙara masa imani, sai ya gode wa Allah. Godiya ta baki da godiya ta hanyar aiki. Godiya ta baki mutum ya ce alhamdulillah. Godiya ta hanyar aiki shine ni'imar nan kar ya amfani da ita a saba ma Allah Maɗaukakin sarki da ita. Sai aya ta gaba insha Allah da za mu tsaya akai bi iznillah.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Na'am. Na'am. Allah Maɗaukakin sarki bayan wannan aya mai albarka sai ce walaqad arsalna min qablika rusulan. Hakika manzo sallallahu alaihi wasallam mun aiko da manzanni kafin kai, kuma ɗaya bayan ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya aiko su, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi, wasu kuma a haɗa su. Amma Annabi Musa, annabi Harun, annabi Lut, Annabi Ibrahim, wasu Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa su, wasu kuma daban-daban, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi. To haka Allah ya dinga aiko da manzanni. Saboda me? Saboda kar al'umma su kauce daga fidirar da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su. Aya ta baya, fitratan lahi allati fatara nasa alaiha, shine tauhidi, ta Allah. Shi yasa sai a aiko manzanni, a aiko annabawa. Ila qaumihim, Allah Maɗaukakin sarki ya aika su zuwa ga mutanensu. To wannan ana nuna mana falalar annabi sallallahu alaihi wasallama akan sauran annabawa da manzanni. Allah maɗaukin sarki ce mun aika da manzanni kafin kai, kowa an aike shi ila qaumihim, zuwa wurin mutanensa. Wannan zai mu koma cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka fitar, hadisi ingantacce na annabi sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah ya ce an fifita ne akan sauran annabawa da abu biyar. A wata ruwayar, Allah Maɗaukakin sarki ya bani wasu abubuwa guda biyar wanda bai ba wani ɗaya daga cikin annabawa ba. To daga ciki kowane annabi yub'athu ila qaumihi khassa, ana aiko shi wurin al'ummar shi ne kawai. Wa ana bu'istu ila nasi kaffa, ni kuma an aiko ni dukkan mutane gabaki ɗayan duniya aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ai yana daga cikin isharar da Allah madaukakin sarki ya mana a cikin wannan sura mai albarka. Yanzu kai da kake nan, muke nan ƙasar Najeriya, da wanda yake China, da wanda yake India, da wanda yake Makka, da wanda duk ga sunan ƙasashe daban-daban, kowa da yanda suke al'adunsu, kowa da yanda suke maganansu. Kuma amma a wurin addini fa, yanda musulmi a can zai yi sallah guda biyar, haka kai ma a nan za ka yi sallah biyar. Yanda zai karanta Fatiha da sura, haka kai ma za ka karanta Fatiha da sura. Duk da cewa akwai nisa tsakanin ƙasashenku, akwai bambanci tsakaninku da su. To amma a wurin addinin fa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama da addini wanda yake bai ɗaya. Yanda ake za su yi aikin hajji, haka za ku tattaru ku yi aikin hajji. Yanda aka ce a fitar da zakka, haka za a fitar da zakka. Yanda za a yi azumin Ramadana, haka za a yi azumin Ramadana a ko'ina. To wannan yana daga cikin fifita annabi sallallahu alaihi wasallama da aka yi akan sauran annabawa. Kowane annabi ana aiko shi wurin mutanen shi kawai, amma manzon Allah ya ce wa bu'ithtu ila nasi amma, ni kuma an aiko ni wurin mutane baki ɗaya.
Wa'innan manzannin faja'uhum bil bayyinat, suka zo musu da hujjoji daga wurin Allah. Suka zo musu da hujjoji. Hujjoji su ne mu'jizozin da aka ba annabawan nan, wanda duk abu ne wanda yake sananne, malaman mu suna karantar da mu. In kana karatun tarihi, kowane annabi da mu'jizarsa. Mu ɗauki Annabi Dawud. Allah ya ce wa alanna lahul hadid. Allah ya ce mun sauƙaƙe masa ƙarfe, ƙira. Duk wani abu na ƙera abu, babu wanda ya kai Annabi Dawud. Annabi Musa, Allah maɗaukin sarki ya bashi sanda da hannunsa yana haske. Kowa irin abin da yake samu na al'ummarsa, irin abin da ke faruwa a zamaninsa, to da shi Allah maɗaukin sarki yake aiko wannan annabin. Zamanin Annabi Isa ana ji da likitanci, sai Allah ya aiko Annabi Isa. Shi Annabi Isa ma har wanda yake cikin kabari sai ya tayar da shi, wanda yake makaho sai ya warkar da shi, ya ɗauko ƙasa ya mulmula tsuntsu, shape ɗin tsuntsu, kuma ya hura masa rai kuma ya tashi. Wani likita ne ya taɓa husa ma wani abu rai ya tashi? Babu shi, babu shi. Duka wannan da izinin Allah, saboda ya challenging al'ummarsa su gane cewa shi fa annabi ne, shi fa manzo ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Aka zo kan annabinmu sallallahu alaihi wasallam, suna ji da balaga da fasaha da adabi da larabci ko Ƙuraishawa. Sai Allah ya jarabce su, sai ya saukar da Ƙur'ani da harshen Ƙuraishawa. Kuma sai Allah maɗaukin sarki ya buɗe wasu surori da huruful muqatta'a wanda mun yi bayanin su a baya. Har yanzu ba wani balaraban da zai iya faɗa ma ma'anarsu. Alif lam mim sad qaf, gasu nan daban-daban, ba wanda ya san ma'anar. Kowane malami sai dai ya yi ijtihadin sa, sai ya ce Allahu a'lamu bi muradi bihi bi zalika. Allah ya san me yake nufi da wannan. To kowane annabi ana aiko shi bil bayyinat, da hujjoji cewa lallai daga wurin Allah Maɗaukakin sarki yake. Allah ya ce da yawa daga cikinsu sai suka bijire. Famtaqamna minhum min alladhina ajramu, sai muka kama, muka ɗora azabar mu akan wa'inda suka bijire ma annabawansu, wanda suka ƙi yin aikin kirki, suka saba ma annabawansu. Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Mu kuma haƙƙi ne a gare mu, mun ɗora ma kanmu duk wani inda mumini yake za mu taimake shi, za mu ba shi cin nasara. Kuma su waye jagororin muminai? Su ne annabawa da manzanni, su ne wa'inda keɓantattun muminai. Dama aka ce akwai bayin Allah sun kasu kashi-kashi, ko akwai bayin Allah am, da mai bautar Allah, da mai bautar rana, da mai bautan wata, da mai bautan gunki, da ma mai bauta ma wuta, da waye da waye, dukkan su bayin Allah ne, ko suna so ko ba sa so. Zaka zo ma Allah a matsayin bawa. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. To akwai kuma bayin Allah wanda suke khas, su ne ake samun wanda suka yi imani da manzannin da aka aiko musu. Kaga a cikinsu sai a samu muminai. To a cikin muminan kuma sai Allah ya cire khasul khawas, cire annabawa da manzanni. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa kana haqqan alaina, wannan haƙƙi ne Allah ya ɗora ma kansa, ya ce wajibi ne akan mu. Daga cikin kalmomin da suke nuna wajibci akwai haq, kalmar alhaqu. Mafi yawanci a Qur'ani in ka kalmar alhaq, in dai ba wani abin da ya rage mata ƙarfi, to tana hukuntar da wajibci ne. To wa kana haqqan alaina, Allah ya ce wajibi ne a gare mu, nasrul mu'minina, mu taimaki wanda suka yi imani. Ashe wannan yake nuna maka duk lokacin da kake cikin yi ma Allah da'a, Allah yana cikin taimakonka. Allah zai baka nasara da cin nasara da akan abin da ka sa gaba a duniya da gobe kiyama. Fa'idar yin wannan aya na farko, ana tsoratar da mu game da saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan tunda an halakar da wa'incan, mu ma ba mu gagari Allah ba, Allah zai iya halakar da mu in muka saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, Allah yana lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tasliyatur rasul. Manzo Allah yana lallashin shi yanda yake wa'azi, yake da'awa, sun ki karɓa. To yana lallashin shi, yana gaya mashi wasu ma sun yi haka, wasu annabawan su ma sun zo an musu irin abin da aka yi maka, amma da ƙarshe sai muka ba su nasara. Sannan daga cikin fa'idar rahamar Allah ga bayinsa, wannan ya nuna mana shi Allah ba azzalimi ba ne, sai ya turo manzanni kafin azaba. Sai Allah maɗaukin sarki ya turo annabawa da manzanni kafin ya kama mutane da azaba. Allah baya kama ka da laifi haka kawai. Kaga shi yasa yana daga cikin rahamar addinin musulunci shine Allah maɗaukin sarki bai kama mutum abin da ya kuskure ko abin da ya mantuwa. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. In kai kuskure ko mantuwa, Allah maɗaukin sarki baya kama ka da shi, sai abin da kai da gangan.
Shine ake kama ka da shi. To duka wannan ayar tana nuna mana haka. Sannan kamun Allah maɗaukakin sarki ga masu ƙaryata annabawa da manzanni yana nan, ashe ya tabbata. Daga cikin fa'ida ta gaba, lallai Allah maɗaukakin sarki yana turo manzanni da shaida cewa lallai su annabawa ne, su manzanni ne. Yana daga cikin abin da za mu ainihin fahimta, lallai cin nasara yana hannun muminai, ko a daɗe ko a jima, cin nasara yana hannun waɗanda suke muminai. Sai dai abin da ake so, ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri sannan cin nasara take zuwa. Wanda mun kawo a baya shi ma, lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara da'awa a Makka, yana zaune a wurin Ka'aba, sahabbai sukan zo su zauna su ce, "Ya Rasulallah, mata nasrullah? Yaushe taimakon Allah nan da kake ta cewa zai zo, zai zo, yaushe zai zo ne?" Ce, "Ala inna nasrallahi qarib." Ce, ku yi haƙuri, taimakon Allah yana kusa. Ashe sai an yi haƙuri. Har manzo Allah yake buga musu misali, wanda mun kawo hadisin a baya, ce ɗaya daga cikin ku waɗanda suka zo kafin ku, in mutum ya yi riko da addininsa, akan kama shi a haƙa rami a sa rabin jikin shi, a ɗauko zarto a sa a tsakiyan kansa, ko ya kafirce ma wannan manzon nashi ko kuma a yanka shi. Haka zai haƙuri a yanka shi, rabin jikin shi ya faɗi, amma haka ɗin bai sa sauran sun bar addininsu ba. To kaga wannan yake nuna mana duk yanda wahala ta kai akwai sauƙi ko? Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Da halin da ka shiga akwai mafita kenan, akwai nasarar Allah madaukakin sarki. Kai dai abin da ake so, kai aiki, kai imani da Allah madaukakin sarki, ka tsarkake niyyanka. Sai fa'ida ta gaba, lallai wajibi ne wanda Allah ya ɗora ma kansa, ba wani ya tilasta Allah madaukakin sarki ba. Allah ya ce, "Ni ne zan ba su nasara, ina tare da muminai." To yi ƙoƙari mana ka zanto cikin muminai dan Allah ya zama yana tare da kai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah wa'innan ayoyi, aya ta 46, a nan za mu tsaya a wannan shekara ta 1446, sai kuma Allah maɗaukin sarki ya rayar da mu zuwa shekara mai zuwa bi iznillah. Wallahu ta'ala a'lam. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Muna cikin karatu sai ga jagora Modibo Sufiyanu, muna masa barka da zuwa, muna masa maraba zuwa wannan masallaci na Aga Islamic Center, wanda ba bako ba ne, kullum yana tare da mu a koyaushe. Allah madaukakin sarki ya ƙara ma rayuwarsa albarka, Allah madaukakin sarki ya ƙara imani. Shi ma ɗazu da safe muka halarci a rufe tafsirinsa, Allah ya saka masa da alkhairi, da dukkan waɗanda suka halatto, wanda a yi haƙuri saboda lokuta ba sai mun ambaci sunayen ɗaya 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 ba. Allah maɗaukin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya rayar da mu zuwa wannan Ramadana kamar yadda aka fara daga farkon Ramadana har zuwa yau, da ikon Allah maɗaukakin sarki da izininsa da ƙaddarawarsa. Gashi yau ne 27, yau kuma muke tsayawa, amma ba fa tafsiri ya tsaya ba kenan. Aiki baya tsayawa a Ramadana. Aiki ana yin sa a Ramadana da wajen Ramadana. Ita Ramadanan wata makaranta ce da ake so mu koyi darussa daban-daban a ciki wanda zai amfane mu a cikin rayuwarmu. To abu na gaba shine shi za mu yi godiya wa 'yan uwa. Duk da akwai godiya ta musamman wanda ɗaya daga cikin memba na Board of Trustees zai zo ya yi, amma wannan da farko muna gode wa Allah maɗaukin sarki da ya kaddara mana ya ba mu aran rayuwar har muka zo muka karanta wannan ayoyi masu albarka, wanda mun fara da ƙarshen Suratul Ankabut ko har muka shigo cikin Suratul Rum. To godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki akan wannan ni'ima da ya mana ta rayuwa, wanda wasu an fara Ramadana da su, wasu ba a fara da su ba duka, wasu sun tafi, wasu kuma an fara da su lafiya ba su da lafiya. To Allah maɗaukakin sarki ya ba marasa lafiya lafiya, masu lafiyan ya kare su, wanda suka riga mu kuma Allah ya ji kansu ya gafarta musu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. A bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki, sai godiya ga su Board of Trustee na Aga Islamic Center, wa'inda su suka samar da wannan yanayi da muke ciki na har muke karatuttukan nan. Babu damuwa, Da damuwa ta samu, dandanan zaka ga an magance ta, wani ma ba zai san wani abun ya faru ba. To wajibi mu gode musu, muna gode musu. Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Duk wanda yake zuwa Agga Islamic Center, in ya kalli yanda Agga Islamic Center take, zai ga babu ha'inci. To haka ake son musulmi fa. Karka ce wai zaka gina masallaci, kar gidanka ya fi masallaci kyau. Imani kenan. Abinda zaka sa a gidanka ka sa shi a masallaci. Kada abinda ya riɓe ya lalace shi za a kai masallaci. Baka zama cikin lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ba kenan. Ya zanto yanda gidanka yake haka wurin ibadarka yake. To kaga mun samu wannan a ga Islamic Center. Sai dai kawai a yi musu addu'a, Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Tun daga kan shi ciyaman Alhaji Abdurrahman Modibbo, Allah ya kara masa lafiya, da shi vice chairman Alhaji Ahmad Modibbo, da kuma sakataren su Alhaji Ibrahim Modibbo, wanda kullum muna tare da su a nan wurin, suna gabatar da ayyuka daban-daban daban-daban. Akwai shi ma Alhaji Aliyu, wanda shi baya tare da mu, yana nesa, da shi ma kanshi Alhaji Umar ɗin, wanda shi ya assasa wurin tare da taimakon su 'yan uwan nashi. Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Muna masa addu'a da fatan alkhairi. Sai kuma na gaba shine limamanmu, wanda ga Malam Musa Muhammad Habib, ga kuma Malam Abubakar, wanda kullum ana tare da su. Suna taimakawa ƙwarai da gaske wurin a ga wannan karatun ya zo kamar yadda mutane suka yi gani. Allah ya saka musu da alkhairi. Sai sauran malamai su ma na Agga Islamic Center, Allah ya saka musu da alkhairi ga baki ɗayansu. Haka shi ma ɗan uwa admin, gashi nan kullum yana tashi baɗi don ya ga abubuwa sun tafi kamar yadda ya kamata. Allah ya saka musu da alkhairi. Haka su ma securities na Agga Islamic Center gabaki ɗaya, da mata da maza gabaki ɗaya, Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu albarka. Da su ne aka samu cin nasara wurin gabatar da wa'innan karatuttuka ɗin gabaki ɗaya. Sannan ba za mu manta su ma da Hajiya Aisha Ahmad Modibbo da kuma ita ma Hajiya Maryam Ibrahim Modibbo, wanda duk abincin da ake kawo a nan wurin su ne suke ƙoƙari wurin samar da shi. Tun daga farkon Ramadana har zuwa ƙarshe akwai abincin buɗe baki da ita Hajiya Maryam take yi. To Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya mata albarka. Ta ce a sanya ta addu'a, akwai kamfaninta da ta buɗe, Allah maɗaukin sarki ya sanya mata albarka. Haka ita ma Hajiya Aisha Ahmad Modibbo, Allah ya saka mata da alkhairi. Ita kuma duk abincin sahur da ake yi na kwanaki 10 nan ita take kawowa, Allah ya saka mata da alkhairi. Sai godiya kuma zuwa ga shi Excellency wanda bai samu zuwa ba, wanda ko kuma kila yana kan hanya, don sun tabbatar mun da cewa insha Allahu suna nan tafe in dai ba wani abu ya tsare su ba, wanda samun haka yana wahala ƙwarai da gaske. A ce number one citizen a jiha kuma yana zuwa ya zauna a yi minti 30 zuwa awa 1 da shi yana sauraron ƙala Allahu ƙala Rasul, to akwai wahala, yana wahala ƙwarai da gaske. Ba kowa yake iya haka ba. Wasu ma gudun jama'a suke, suna gudun al'ummarsu, ba sa zama a cikin al'ummarsu. To muna masa addu'a da fatan alkhairi, Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa jagora, Allah ya riko da hannayensa zuwa ga abin da yake so kuma ya yadda da shi. Ayyuka da yake gabatarwa daban-daban, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya masa jagora, inda kuma yake kurakurai Allah maɗaukin sarki ya bashi ikon gyarawa. Ɗan adam ne shi, ba mala'ika ba ne, ba annabi ba ne shi, mutum ne, yana kuskure yana yin daidai. To yanda inda yake daidai Allah ya tabbatar da shi akan daidai. Ayyuka da ya faro daban-daban daban ga sunan muna gani, Allah ya bashi ikon karasawa. Wa'inda kuma ya yi kuskure a cikin, Allah maɗaukin sarki ya yafe masa, Allah maɗaukin sarki ya riko da hannayensa zuwa ga abin da yake so ya yadda da shi. Akwai abubuwa da yake yi da yawa wanda suke a ɓoye, wanda baya so a faɗa, baya so a faɗa, amma idan dama ta samu ba laifi ba ne in aka faɗa, musamman ciyarwa a watan Ramadanan nan da gudunmawa daban-daban da yake bayarwa Na masallatai ne, limamai, ga sunan abubuwa daban-daban wanda sai wanda ya sani kawai ya sani, wanda kuma bai sani ba bai sani ba. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa jagora da shi da dukkan kwamishinoninsa gabaki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya musu albarka. 'Yan majalisan sama wa'inda suke sabin members da kuma wa'inda suke former members, duk ga sunan da yawa muna tare da su, ana ganin su. Kwamishinoni duk ga sunan, ayyukansu baya hana su su zo su zauna su saurari abin da Allah maɗaukin sarki ya ce a isan musu, kuma ana isarwa kamar yadda ya kamata. Sai dai ba komai ake faɗa a gaban mutane ba. Ka san su mutane sun fi so ka ji su ji kana zagin shugaba. Ba ɗabi'a ba ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba inda aka yadda kai ma shugaba nasiha a gaban mutane. Kai ma aka yi maka nasiha a gaban mutane ba za ka ji daɗi ba. To in za ka yi nasihar da gaske, sai ka kama shi, sai ku shiga ɗaki kai da shi, sai ka yi masa nasiha. Haka ake ma shugaba nasiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ka kama hannun shi, ka kama hannun shi, sai ka je ka yi masa nasiha. Wannan tsakaninka da Allah ne, tsakaninka da shi da Allah maɗaukakin sarki. Ba burgewa ba ne ka zo kan mumbari, ba burgewa ba ne ka zo wurin tafsiri kana kiran shugabawa ne ko kaza ko kaza. Wallahi ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba sunna bace ta Annabi. In za ka yi musu addu'a da fatan alkhairi, mutane ne ka yi musu addu'a da fatan alkhairi. In ba za ka yi ba kuma ka yi shiru. Falyaqul khairan aw liyasmut. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan ita ce gaskiya a cikin sunna. Wannan duk ahli sunna, aqida ce ta ahli sunna game da shugabanni. Ba a yadda ka kira shugaba ka zage shi ko ka la'ance shi ba. Kuma ita ce gaskiyar da ba ma so, shine abin da ba ma so. Mu mun so ai ta yi ana kabbara, ce malam yana faɗin gaskiya kenan. Yana saba ma Annabi dai, ba yana faɗin gaskiya ba. To muna masa fatan alkhairi. Mu dukkan shugabanni muna musu addu'a da fatan alkhairi. Wanda suke daidai, Allah ya tabbatar da su akan daidai. Wanda suke kuskure kuma, Allah ya fi mu sanin ilimin da iliminsa da hikimarsa da ya dora mana su. Allah madaukakin sarki ya musu jagora, ya ba su yin abin da yake daidai. Dukkan mashawartansa da dukkan tawagansa, wallahi muna musu fatan alkhairi, muna jinjina musu. Allah ya saka musu da alkhairi kafin kuma godiya ta musamman ta zo. Haka su ma 'yan midiya, Allah ya maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Ga sunan a gidajen rediyo daban-daban, za mu ji bayani daga wurin sakatare insha Allahu. Sai su ma securities gabaki ɗaya, Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi dukka, tun daga 'yan sandan da sojojin da DSS, duka gabaki ɗayansu, Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Suna ba mu gudunmawa daban-daban daban ta hanyar mu zauna lafiya kuma har ai karatu har a tashi lafiya. Wasu mutane sun sani, wasu kuma ba su sani ba. To Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Sai kuma masu sauraron mu suma muna roƙon Allah ya albarka. Allah maɗaukin sarki ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Sai nan abubuwan da muke gudanarwa a ga Islamic Center kamar haka: akwai makaranta wanda ake gudanarwa ta manya, mata da maza ga baki ɗayansu. To har yanzu yana ci gaba tunda aka buɗe shekara 6 kenan. Kyauta ake yi, ba a karɓan ko sisi, sai dai in mutum ya kashe kuɗi, to kuɗin mota ne da kuɗin littafi da zai siya, amma ba a biya, kyauta ake gabatar da karatuttuka. Kuma har yanzu ga mai so, ƙofa a buɗe take, zai iya zuwa ya karɓi fom. Akwai batch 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 batch, za a yi maka bayani yadda suke, mata da maza ga baki ɗaya. Akwai ɓangaren yara su ma na karatun islamiyya da tahfiz su ma da ake gabatarwa da yamma. Sannan akwai aure da ake gabatarwa, sannan akwai walima da ake gabatarwa duka a wannan masallaci. Wannan su ne ayyuka da ake yi a wannan masallaci, kuma dukkan su kyauta ne. So da yawa akan tafi a karɓi kuɗi a bayan fage wanda mu ba mu sani ba. To a ga Islamic Center, form da ake rabawa kyauta ne, certificate da ake bayarwa in aure shi ma kyauta ne, makaranta ma duka kyauta ake yi. Allah ya saka musu da alkhairi. A shi jagoran Alhaji Umar Modibbo, walima ma duka kyauta ne ake yi. Allah maɗaukin sarki muna roƙonsa, dukiya ta yi albarka, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya kare shi daga dukkan sharri, Allah ya ƙara masa ɗaukaka. A sai abu na gaba ko na ƙarshe shine yin amfani da darussan da muka koya. Ok, sannan karatuttuka kuma na magariba zuwa isha kullum ana gabatarwa a nan a ga Islamic Center. Abubuwan da muka karanta, darasin da nake so mu ɗauka a wannan shekarar shine husnul zan, kyautata zato. Muna da matsala a wurin kyautata zato. Ya al'umma, mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu kyautata ma Allah maɗaukakin sarki zato a koyaushe. Bayan mun kyautata ma Allah zato, mu kyautata zato a tsakaninmu. Kai a matsayinka na mai gida, ka kyautata ma iyalinka zato, ‘ya'yanka ka kyautata musu zato.
A matsayinka na jagora a wurin aiki, ka kyautata ma ma'aikatanka zato. Duk abin da yake kawo mana baraka yana daga cikin munanta zato ga al'umma, yana cikin abin da yake kawo mana baraka. Yanzu mu ɗauka tsakaninmu da Allah, kyautata zato ga Allah shi yake sanya abin alkhairi ya zo maka. In ka munanta zato ga Allah maɗaukakin sarki, to haka zaka samu Allah Maɗaukakin sarki. Husnul zanni billah yana da kyau. Bayan ka kyautata wa Allah zato, ka kyautata ma junanku zato. Kuna aiki ne, kuna kaza, duk abin da kake yi, wallahi kowa ka kyautata masa zato. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mu fara ayan Alqur'ani ta mana hani game da mummunan zato. Ce ya ayyuhal ladina amanu tanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ism. Ce ya ku wanda kuka imani, ku nisanci da yawa daga cikin mummunan zato. Wallahi mafi yawancin sashin zato yana iya zama mai zunubi. Sai ka ɗauki abin, sai kuma ka same shi ba a haka ba, sai ka same shi ba a haka ba ne. To da haka mu dinga kyautata ma junanmu zato. Duk inda ka samu kanka, ka kyautata zato ga 'yan uwanka. Zannu bil mu'minina khaira, kai ma mu'minai zaton alkhairi. Ƙasan mu mu kyautata mata zato, mu daina cewa ba za ta gyaru ba. Shugabannin da Allah ya ɗora maka, ilimin Allah ne, Allah ya kaddara dama ko kana so ko baka so sai sun shugabance ka. To mu kyautata musu zato mana. Ƙasar ka ka kyautata musu ta zato, shugabanni ka kyautata musu zato, malamai, malamanmu wallahi mu kyautata musu zato. Zagin malamai ya yi yawa a cikin wannan al'ummar, wallahi shi kaɗai ya isa ya kawo mana musiba da bala'i. Malam wani ba dama a gaishe da shugaba, shi ba mutum ba ne? Ce ka gani ba, gashi can ya je, ai da an bashi kuɗi ba zai faɗi gaskiya ba. Wallahi za ku yi maka hisabi da shi, sai ya yafe maka wannan, sannan Allah zai kankara wannan zunubin. Wallahi Allah ba zai yafe maka ba har sai ka je ka same shi ka roƙe shi gafara. Takarda aka bashi fakila invitation ne a ciki, ka gani an bashi zakka. Envelope ne aka bashi fa, invitation ne a ciki, baka san abin da ke ciki ba, amma saboda su'uzzan, mummunan zato yayi yawa a cikin zukatanmu ya ku bayan Allah. Mummunan zato yayi yawa, sai ka gani ba an bashi. To ko ma kuɗin ne, ka san wanda aka ce ya ba, ka san me suka yi, kai dai ka hango ana bashi kuɗi daga nesa, ka gani an bashi ne ya ba mu, bari ka gani zai sa ajiyu ba zai ba mu ba. Subhanallah. Kuma in aka zo aka yi bayani kuma sai ka ga abin ba haka ba ne. A gida mutum ya kyautata ma iyalinsa zato. Mummunan zato yana rusa aure a gida. ‘Ya'yanka ka kyautata musu zato. Duk wanda yake ƙarƙashinka ka kyautata masa zato. Wannan shine za a samu rayuwa mai kyau. Wannan shine za a samu ingantacciyar rayuwa. Wannan shine Allah Maɗaukakin Sarki zai lulluɓe mu da rahamarsa. To Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu masu husnul zan, masu kyautata zato ga junansu, shugabanni, ƙasar mu kyautata mata zato cewa duk inda abu ya kai da wahala ko taɓarɓarewa zai gyaru. Allah yana da ikon ya gyara shi. In Allah ya ga dama zai ce kun fayakun, sai abin ya kasance. To da haka mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki ya ku bayin Allah. Mu kyautata niyyar mu, mu kyautata zato ga junanmu, mu cire mummunan zato a cikin zukatanmu, a tsakanin ƴan uwanmu, iyalanmu, matanmu, shugabanninmu, malamanmu, musamman a wannan ƙasa. Malamai, naman malamai ya zama abinci. Zagi wannan, a zagi wannan, a zagi wannan, wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Mutum ne, ɗan adam ne, yana kuskure, yana yin daidai. Ba wanda kuma ba zai iya yin kuskure ba, kowa yana kuskure. In ka ce bai yi kuskure ba, baya kuskure, sai dai shi annabi ne ko shi manzo ne ko shi mala'ika. Su ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ba masu sabo ba ne su, Allah ya tsarkake su. Amma kowa yana iya yin daidai, kowa yana iya yin kuskure. Da haka mu kyautata zato, zuciyarmu ta zanto tsaftatacciya wurin kyautata mu junanmu zato. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mana da alkhairi, ya karɓa mana ibadunmu gabaki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo, abubuwan da muka gabatar Allah ya karɓa mana. Allah Maɗaukakin Sarki, mahalatta wannan majalisi namu na tafsiri Allah ya musu albarka gabaki ɗaya, da wanda suke jin mu a nesa da kusa. To akwai mutane da ba za a iya lissafo su ba, amma insha Allah sakatare zai lissafo wanda suka ɗauki nauyin karatuttuka daban-daban. Su ma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Masu ba da sadaka ne, masu duk ga sunan daban-daban daban. Allah Maɗaukakin Sarki ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Masu niyya kyakkyawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar musu da layar da niyyarsu su ba. Muna godiya ƙwarai da gaske a madadin Agga Islamic Center da su limamai mu da baki ɗaya da ma'aikata. Muna ma al'umma, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi, Allah Maɗaukakin Sarki ya biya, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Musa, bismillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya saka.
In je kan ajanda da za mu yi. Muna da malaminmu kuma shugaba Honorable Abdullahi Adamu Prambe, wanda ni malami ne a gare ni lokacin da muke Hayatu Iyawa. Allah ya ƙara albarka rayuwa.
Amin.
Haka kuma muna tare da Honorable Bala Sadiq, kwamishina ne, shi ma muna tare da shi a nan. Haka muna tare da Honorable Abubakar Isa, former member na Shelem, wanda kowane lokaci suna nan da shi da abokin shi ba sa rabuwa, kuma memban Ganye, suna nan muna tare da su kullum. Allah ya saka da alkhairi. Haka muna tare da Alhaji Ismail, wanda kowane lokaci shi ma yana nan, salloli da kuma karatuttuka gaba ɗaya muna tare da shi. Allah ya saka da alkhairi. Haka muna wa shi Alhaji Ibrahim Modibo, wanda ya kasance sakatare ne wannan center ne, shi ma muna mishi barka da zuwa. Allah ya sa albarka cikin rayuwa.
Amin.
Haka muna tare da Alhaji Ahmad Muhammad, kuma bursar na FCE, wanda yanzu nake cewa ya yi ritaya amma bai gaji ba. Muke ta hira, ya ce lalle ma baya gari. Allah ya albarka rayuwa.
Amin.
Sannan muna da professors masu yawa a cikin wannan majalisi ɗin, wanda wani lokaci ana karatu ana tattauna sai ga suna juyawa su da junansu suna karatu. Misali Alhaji Malu Donga, da akwai aminin shi yana kusa da shi, sai dai na manta da sunan shi. Allah ya saka alkhairi. Haka muna tare da Professor Liman Tukur, shi ma kowane lokaci muna tare a nan, kusan zan ce 24 hours a cikin Ramadan ɗin muna tare da shi. Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Haka muna tare da babban jagora kuma limami Sheikh Imam Sufiyanu Liman Iyarunde, wakilin malamai, wanda kowane lokaci muna tare da shi, kuma mutum ne wanda kamar yadda Alhaji Ismaila da safe yake cewa ka san shi ne kai gwargwado abin da ka san shi. Allah ya ɗauki ya ƙara haɗa kan juna, ya sa albarka cikin rayuwa da zuriya gaba ɗaya.
Amin.
Haka muna tare da former honorable member Alhaji Babakka, former wannan kai, mai suna shi, chairman na Yola North Local Government, Allah ya saka da alkhairi. Haka muna tare da su Alhaji Ibrahim Fufore, wanda su ma muna tare da su kowane lokaci wannan masallaci ɗin, da Alhaji Muhammad Alkali, da sauran dai manya-manyan baƙi da muke tare da su. Kuma haka shi ma shugaban Hisba, Malam Abdullahi, Allah ya saka da alkhairi, shi ma ya kawo mana ziyara. Haka malamanmu na wannan makaranta ɗin da wayansu malamai ma da suke kawo mana ziyara, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ga shi ma Alhaji Ismaila Bamanga muna tare da shi, Allah ya saka da alkhairi. Haka ma'aikata na wannan center ɗin da security, su ma muna musu fata alkhairi a wannan majalisi ɗin. Haka kuma ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa, su ma muna musu fata alkhairi, muna musu kuma barka da zuwa wannan center mai albarka ɗin. Haka bara mu manta da 'yan midiya ba, wanda kowane lokaci muna tare da su, musamman shi Muhammad Sani da kuma Adamu, ga Malam Ashir ma ya zo ya jona su, da ladananmu dai ga su nan dai wanda kullum suna ƙoƙari yadda za ga komai ya ci gaba, Allah ya saka da alkhairi. Haka advisors namu su ma da suke zuwa nan da commissioners wanda su ba zo ba, Allah ya saka da alkhairi. Sorry, na manta AVC Mika'il Mubi, Allah ya saka da alkhairi, shi ma kullum muna tare da shi, har da ma PA shi yana zuwa tare da ɗan shi, Allah ya albarka.
Amin.
Allah ya sa a tsaya a yi rayuwa ya albarka. Idan na ce zan bi in faɗi ɗaya, zan cinye lokacin gaba ɗaya har a sha ruwa. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki, kowa wanda ya zo nan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya mai da shi lafiya.
Amin.
Maza da mata. Allah ya albarka wa rayuwa.
Amin.
Insha Allah zan kira babanmu kuma malaminmu Sheikh Iya Sufyanu Jawabin shi kafin mu ɗora, insha Allah. Sheikh, falyatafaddal mashkura, ga kujera. Sorry, sai ga Alhassan ma muna tare da shi, sai yanzu na hango shi. Allah ya saka da alkhairi, shi ma yana team ɗin media kuma na shi His Excellency. Allah ya saka da alkhairi. Sharif Alhassan.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana farkon wannan watan, har gashi kuma mun zo ƙarshe. Yau rana ta 27, wanda Balarabe yake ce da irin wannan rana su ne ayyama Lailatul Qadr, kwanakin Lailatul Qadr. To, in an faɗi Alƙur'ani an gama, ba a neman wani bayani, sai dai wani duka mai magana ya ce bari ya yi sharha. To, sharhan ma yau malam bai bar mana ko kafa da za mu shiga ba. Da haka Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya yawaita mana irinsa. Shi malam mutum kirki ne. Da haka Agga Islamic Center, Allah ya mata jagoranci na ƙwarai. Lallai ko kai bako ne ka shigo garin nan, ka shigo wannan masallacin, ka san masallacin tana da shugabanci. Kuma Annabi ya gaya mana, shugabanci bai yiwuwa da ka shugabantar ka je ka kwanta a gida, ba zai yiwu ba, sai da ta'ahud. Ka shugabantar kuma kana dubawa abun da ka ce a yi nan ana yi ne, abun da ka bayar nan ya isa inda kake nufi ne. Wannan shine shugabanci. Da fatan Allah ya saka wa jagororin Agga Islamic Center da alkhairi. A irin wannan, in ka zurfafa cikin shuruh na Sahihul Bukhari, akwai wasu mutane da Allah ya ambace su, Annabi ya ce su wannan da waine da waine da waine za su shiga aljanna, su 10. To, idan za ka iya rantsuwa a kansu, amma malamai suka ce akwai wasu 'yan aljannan da yawa wanda in ka gansu kai ka san ka ga ɗan aljanna ne, don haka amma ba za ka iya rantsuwa ba don ba doka. Amma wancan doka ne ta kawo ƙarara, waine da waine da waine, Sadun, Sa'idun, wa Zubairu, wa Amirun, wa Ɗalhatu, wa Zuhuriyu, wal Khulafa'i, su 10 'yan aljanna ne. To, akwai yanzu Annabi ya ce ana, in kana neman ɗan aljanna, ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, shi ma ɗan aljanna ne, amma ba ka rantsuwa. In kana neman mutum da yake ƙayata ɗakin Allah, ya yi wa masallaci hidima, ya taimaka wa addinin Allah, to shi ma ɗan aljanna ne, domin Allah ba zai nufi ɗan wuta da wannan harkan ba. Dama in ka duba cikin Bukhari, Annabi ya ce wa kullun muyassarun lima khuliqa lah. Wanda Allah zai kai shi aljanna, Allah zai sauwaƙe masa yin aikin da zai tafi aljanna. Wanda Allah ya shi dama ɗan wuta ne, don ya zo a hadisin Muslim, Annabi ya ce ƙarshen duniya al'umma da yawa Allah zai halicce ta don ya kai ta wuta.
To in ka duba kuma za ka samu hakan ne. Yanzu in ka duba mu musulmi da wanda ba musulmi ba, idan ka haɗa mu duka a fefe ɗaya, in ka duba wa'anda ba mu ba su suka fi yawa. Haka ne ko ba haka ba? To ashe su ɗin ne Allah ya halicce su da yawa don ya kai su wuta. Amma in ka duba mutum musulmi ɗaya a yanzu a masallaci a Islamic Center da muke zaune, mutum musulmi ɗaya zai iya fin basahabe 10 daraja wurin Allah. Dalili, annabi ya ce, da annabi ya faɗi haka sai ya ce a wurinmu ne ko a wurinsu? Ya ce a wurinku, ɗayansu duk zai fi sahabe 10. Sai suka ce wa annabi a wani dalili? Sai annabi ya ce a wani dalili, wa ana bayyana asurikum, ai yanzu gani ga ku. In ka yi laifi, wa idza ma unzilat suratun nazara babuhum ila babin hal yarakum min ahadin thumma sarafu. In an faɗi an kawo sura, an faɗi labarin Isma'ila, sai ya tambayi na bin agga, yaya furambe na gani na ne? Sai ce a furambe bai ganin ka, to sai gudu. Shine sun man sarafu. To wa ana baina asurikum ni ai shine wannan. Shine da haka a haka take. Mutum musulmi mumini da ka gan shi ka san ɗan aljanna ne a zahiri. To don haka jagorori a ga Allah ya saka muku da alkhairi. A nan malam ya tsaya karatunsa a kan magana guda biyu da yi, su ne rayuwar duniya duka. Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. To kaga haqqan nan bai da al. To at-tankiru lit-ta'zimi malaman balaga suke cewa yana ya cire Allah don ya nuna maka girman abun da daraja abun, ba wanda ya sani sai mai kayan, shine Allah. Yace ya zama tilas ya taimaka wa mumini, amma mumini fa sai ya yi hankuri. Don hasiban nasu an yudraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu menene alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Kullum in kace kai imani ne da kai mumini, to Allah ya ce to ga jarabawa nan. Jarabawa nan me ma'anansa? Shine zai raba tsakanin farin dutse da azurfa. Kai musulmin gaskiya ne a gane na gaskiya ne, kai musulmin bogi ne a baka matsayi. Abu na biyu da malamin ƙare magana a kai yace husnul zanni. Husnul zanni nan shine yake kai malamai, ba malamai ba, al'umma musulmi duka wuta. Domin annabi ya ce ba a tadruna manil muflisun, kun san wayan talakan gobe kiyama, wayan tambare ɗaya gobe kiyama, wayan washeshe gobe kiyama, wayan wanda bai da kome? Suka ce annabi yayi wanda bai da babu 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 babu, ba kuɗi, ba rago, ba akuya, ba saniya, ba meyen, ba meyen. Shine annabi ya ce a'a, ba shi ne talakan tashin kiyama ba. Talakan tashin kiyama za ka zo da yawan sallolinka, da yawan zakkanka, da yawan hajjinka, da yawan nafilfilinka, da yawan sadakokinka, shikenan kai ka kana tinƙaho ka tsira wurin Allah. Haka ɗin ne, amma ka tsokani wani. Sai wannan ya zo ya ce ai ka zage ni, Allah wannan ya ci mutunci na da harce. Sai a ce ya ci mutuncinka, ya sai a cire aikinsa mai kyau a biya wancan. Wannan kuma ya ce ni ma ya zage ni, a cire a biya. Wannan kuma ya ce ni ma ya yi min zumɗe, a cire a biya. Wannan ya ce ya yi min munafurci, a cire a biya. Shi kam kamin ya ankara aikinsa duk ya ƙare. Rigima kuma na mutane na jibge a kansa. Me abun yi? Masu hakki suna nan suna jiran hakkinsu. Yau ne hakki yake da daɗi, shi yasa Allah ya ce wa rana yawmal jaza. Sai me za a yi? Sai a ce to ai Allah muna da wani laifuffuka, wa hum yamiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa ma yazirun. Da wannan din sun yi mana nauyi, shi a za a yi? Sai a ce to a cire masa, a daura masa daidai laifi, ya zama matsiyaci tintir, a kai shi wuta. Amma kar ku manta shi ba, muna sallah da shi a masallacin agga kullum. Shine ya jama'a musulmi, akwai wani hadisi da annabi ya faɗa, da ma ba faɗi kowanne sai shi ba da ya ishe mu.
Ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Kai harkan gaban ka mana, me naka da wani harka? Kuma fitina, fitina, fitina. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zamani zai zo akan mutane, amma malaka yi hankuri, riwayan Muslim ne. Wayane ne suka fi sharri a mutanen? Wayane ne suka fi wayane ne miyagu a wannan zamanin? Sai ya ce wa sharru zalika zaman ulama'uhum. Mawaka da suka fi muni a zamanin nan malamai. Yanzu ni na shekara 34 ko bana muna tafsiri, na buga, na buga, na ga ban yi arziki ba, sai na barwa wa'annan. Don haka wa sharru zalika zaman ulama'uhum, wayanda suka fi muni a wannan harkar malamai. Bihim yubda'u sharru, kullum shi malami shi zai tada sharri. Annabi ya ce wa bihim ya'udu, kuma sharri su za su dawo ta cinye su. Sai wani Balarabe ya tambaye shi wani zamani kenan, sai ya ce a wannan zamani za ga buyu masajiduhum amira, za ga masallatansu a cike. In ka zo a wannan zamani masallatai a cike, amma wa qulubuhum hawiyatun min alhuda, ba imani. Me yana shi imani? Don me yasa limami a ga ya samu, ko don me yasa Malam Sufiyanu ya samu, ko don me yasa Furambe ya zama kwamishina, ko me yasa Abdullahi ya zama VC? Shi kawai ya ɓata duniyarsa gaba ɗaya akan shirme. To abun da yasa shari'a take magana irin wayannan, ya ku yan uwa musulmi, wai aka ce turan gini ran zane, shaidan ya ce wa Allah, na rantse fa bi izzatika la unwiyannahum ajma'in. Wayannan bil adama na rantse da girman ka Allah zan halaka su duka. Sai da kansa sai ya toge a ce istisna'un munqadi'un, istisna'un munqadi'un, sai ce illa ibadaka minhum wal mukhlasin. Sai Allah ya ce masa me? Ya ce fal haqqu wal haqqa aqul. To ya ku jama'a, mun gode, mun gode, mun gode. Malamin nan Allah ya yawaita mana irinsa a ga Islamic Center. Allah ya taimake ku, Allah ya muku riko. A gwamnatin jiha, Allah ya saka wa gwamnanmu da alkhairi, Allah ya masa abun da yake so. Ko da malam ya ce bai so a faɗa, amma Annabi ne ya ce man ata minkum ma'rufan fa kafi'u. Duk wani abun da wanda yi abun kirki ku faɗa. To don haka gwamna Allah ya saka masa da alkhairi. Na gaya wa gwamnan Jigawa, na ce gwamnan mu na zuwa tafsir, gwamnan mu na zuwa itikafi. Sai ya ce ka gani da idonka? Na ce na gani. Sai ya ce to, sai ya tafi can sai ya kira ni ya ce to me yake nema kuma? Na ce masa aljanna. To don haka Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ko da haka ce mu ne yan kunkuturun malam, ba kunkuturu ba ne, mun faɗi abun da yake haƙiƙan lamari ne. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya taimaka, Allah ya karɓa mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya saka wa kowa da gidan aljanna. Wa kana zalika lallahi yasir. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara lafiya da tsawon kwana ya Sheikh Imam. A insha Allah wanda za mu kira gaba, insha Allah za mu kira sakatare na Board of Trustee na Agba Islamic Center, Alhaji Ibrahim Aminu Modibo, ya zo ya jawabin nashi. Falyatafaddal.
Bismillah.
Za mu ɗan makala.
To. Ɗan yi sama kaɗan. To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko muna gode wa Allah da ya nuna mana wannan watan Ramadan, kuma ya ba mu ikon azumtan shi da kuma yin ibadu a ciki. Kuma muna roƙon Allah ya zama karɓaɓɓe.
Amin.
Abu na biyu, muna gode wa su limamanmu wanda suka jagoranci wannan tafsirai da aka yi. Ba sai na gaya muku ba, tunda duk tare muna nan, mun san wannan na Hausa ɗin an yi, akwai na Fulatanci wanda aka rufe jiya, akwai kuma na mata zalla wanda ake kowane Asabar da Lahadi da safe, wanda shi Malam Musa shi yake gabatarwa. Banda wannan, mafi abin da ake yi a nan banda salloli, banda abun nan ɗin shine salloli. Salloli da muka yi bana, mun samu wajen malamai ko limamai, zan ce wajen guda 13 wanda suka jagorance mu. Bara su tara ne. Su 13 nan muna da permanent malamai namu guda uku wanda kowa ya san su. Akwai ɗaya daga cikin ladananmu wanda shine chief ladan, shi ma hafizi ne, ya shiga cikin limamai. Akwai kuma part-time malamai wanda dama muke kira kowane Ramadan, su wajen su huɗu, su sun zo sun shiga ciki. Akwai kuma baƙin malamai ko kuma limamai wanda muka samu. Akwai ɗaya daga nan cikin Jimeta, akwai ɗaya daga Numan, ɗaya daga Gombe, ɗaya daga Kano, ɗaya daga Zaria. Su ne wanda suka jagorance mu wannan salloli ɗin. Abu na gaba shine muna godiya ƙwarai da taimako da muke samu a wajen gwamnatin jiha, kamar yadda malam ya faɗa, ba sai an faɗa ba. Kowa ya ga abin da ake yi a nan ya san akwai hannun hukumomi sosai a ciki. Tun ba ma hukuman tsaro ba, suna taimakawa sosai, wanda in kana zaune lafiya ba za ka san ana aiki ba. Sai in ba lafiya za ka san cewa sai dama akwai masu yin aiki ɗin, watakila ko ya gagare su ko kuma sun gaji. Akwai misali ɗaya wanda suka yi sallan tarawi ne ko tahajjud jiya, wanda aka gaya mana wani wanda ya zo ya shiga a nan, kullum muna tare da shi, yana shiga nan ya yi komai. To daidai asuba sai ya lura cewa idan aka gama sallah wasu sun gaji, sai kaga sun fara bacci. Sai je ya bi, sai ya dubi waya wanda ta fi kyau, sai ɗauka ya sa aljihu. Wa ake cewa ɓarawo da sallama. Sai da ya je gate sai ya gaya musu, ya ce, "Don Allah ku gaya mutanen da suke bacci nan su lura da wayoyinsu." Bayan ya ɗauki ɗaya, aka zo sai aka laluba, aka gaya musu, sai aka ce ai ɗaya babu, a sai sun shaida shi. Kuma su ma'aikatanmu akwai training da aka yi musu wanda in mutum ya zo roƙo suna bin shi a baya, yana tashi suna tsaje shi. Wani ba za ku ma ji ba, wani kuma ko riga kun ji, sai a ce ya fita, ya je kan hanya ya tsaya ya jira masu sallah. Ta inji admin yake cewa, "Ka tsaya mu roƙi Allah, ko kuma kai kuma ka je ka roƙe mu a gaba. Mu za mu roƙi Allah, amma tunda mu kake so ka roƙa, ka jira mu a waje." To saboda haka daga baya ya dawo an kama shi. To wai abun mamaki ɗin ma da aka kama shi, a sai irin wa'annan ne masu kullum suna nan suna musulunta ne. Ya musulunta nan, ya musulunta a can. To irinsu ne. To gaskiya su security agencies suna ƙoƙari sosai. Yanzu haka shi wannan mutumin yana wajen su. Akwai shi His Excellency wanda shi wayanda suka yi magana kamina sun faɗa abubuwa da yawa, ba shi kaɗai ba har da matan shi. Akwai guduma da yawa suna kawa nan. So akwai kuma guduma da yawa wanda su ma'aikatanmu, especially in lokacin azumi ya shigo, ba su da hutu, babu dare babu rana, koyaushe suna kan aiki. To haka ma media team namu, akwai kuma volunteers, 'yan agaji, suna zuwa suna ba da guduma sosai wajen abun nan tsaro. Gaskiya muna musu godiya. Dama in kaga abu yana yawa, yana kyau, to hannu da yawa ne.
Ba a gane kaɗai ba, a gade muna shugabanci ne, amma mutane da yawa sun saka hannu ana gudanar da wannan wajen. Kuma in muka zo faɗan sunaye ɗin, mun samu kanmu a tsakiya. Muna tsoron kada mu faɗa ya zama riya. In ba mu faɗa ba, ba mu ingiza ko ba mu tada wasu su ga cewa eh, a sai ana yi ba. Kamar bara da na lillisa ba waɗanda suka babbayar, da muka fita wani yake tambaya ne, ya ce, "Ha, ai dama kuna karɓa ne, ai mu an ce mana ba kwa karɓa, ba wanda zai kawo abun shi ku karɓa, yadda kuke hana roƙo kuma kun hana a baku ɗin." Na ce mishi ba haka ba ne, ana bayarwa. Ya ce to ai bai sani ba, in ba don na faɗa ba da ba zai san cewa ana iya kawo taimako ba. Na ce mishi to ai ko harami ka kai taimakon ka za a karɓa. Harami dai sai dai illa iyaka za a ce maka akwai wasu ƙa'idoji. To akwai tafsiranmu da aka yi ɗin nan, an iyarin nasu a gidajen rediyo daban-daban. Wasu ɗin ba ma sani, mutane ne suke gaya mana cewa mun ji an saka karatunku a rana kaza, a waje kaza, ko kuma a gidan rediyo kaza. Sun haɗa, akwai ABC Yola suna saka wannan tafsiri na Hausa ɗin misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane rana, wanda wani ne ya saka ba mu san wayen ba. Akwai Nas FM radio, shi kuma still wannan tafsiri na Hausa ɗin suna sawa ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na kowane yamma. Akwai Sunna TV Borno, su kan ba wai na Ramadan ba ne, har kullum suna saka karatuttukan Modibbo Halilu da kuma tafsiran da yake a nan a can Sunna TV na Borno, a can Maiduguri. Akwai Pulaku Radio, suna sakawa 11:15 zuwa 12:15, shi ma tafsir na shi Modibbo Halilu ɗin na Fulatanci. Akwai Sunshine Radio, shi kuma 11 zuwa 12, shi ma na tafsir ɗin shi Modibbo Halilu ɗin. Akwai wayansu ɗin ba za mu iya sani ba, don ba su gaya mana ba, wani in kuwa ba wanda ya gaya mana. To akwai wayanda suka bawo guduma kamar yadda na faɗa, mun kasa shi biyu. Akwai wayanda sun kawo da kashedi cewa kada a faɗa. Akwai wayanda sun kawo ba su faɗa ba, kuma muka ga ya kamata a faɗa. Akwai waɗanda kuma sun kawo ma ba mu san ma sun kawo ba, ba mu san wayan ya kawo ba. Akwai irinsu. To na farko dai a contribution yadda na faɗa, akwai su security agencies suna ƙoƙari. Yanzu alal misali in muna sallan dare ɗin nan, za a ga sojoji ne suke jiran nan wajen. Kai, don ma albarkacin wannan masallacin ya zama anguwan gaba ɗaya, DPO na anguwan nan ina ji ba sa bacci su ma. Ba sa bacci. Domin in ka zo nan za ka san cewa akwai jama'a. To su ma muna musu godiya ƙwarai. Akwai shi gwamna da matan shi. Akwai shi Boss Mustapha, shi ma yana kawo gudunmawan shi kowane azumi. Bara ya kawo, bana ma ya kawo. Akwai Senator Aminu Iya Abbas, Senator na Central, ya kawo gudunmawan shi. Akwai Alhaji Mai Wada, akwai Alhaji Usman Bello, akwai Honorable Abdullahi Adamu Prambe, akwai Alhaji Mu'azu Raji, akwai Honorable Musa Kallamu, akwai Alhaji Baba Kano Jada, akwai Alhaji Mustapha Atiku Abubakar, akwai Hajiya Hadiza Muhammad Ma'aji, akwai Honorable Abdullahi Umar Yapak, akwai Alhaji Mahmud Hamid, akwai AA Lawal, akwai Alhaji Ayuba Audu. Akwai kuma kamfanoni biyu da suka kawo, kamar su Cowbell da kuma Peak Milk. Sun zo sun kawo abin buɗe baki a nan suka raba da kansu. Akwai wanda ɗaya daga cikin masu kawo gudumawa na ɗan tsawon lokaci wanda muka rasa shi kamin wannan azumi ɗin, wanda ba kowa ba ne, shine marigayi Alhaji Abubakar Garba Babanna. Wato gudumawa da yake bayarwa a nan shine lokacin da ke raye, da ya ji labarin ana ciyarwa, sai ya kira mu, ya ce to duk abincin da za a yi a nan, shi yana so ya ba da gudumawan ƙasusuwa, domin shi dama tsire yake yi da kuma kilishi.
To in ya fitar wannan ɗin dama sayarwa yake. Sai ce to ni ban da ƙarfin da zan iya cirewa in baku kyauta ko kuma in ba da kyauta duka, amma zan sai da shi da rahusa yadda za a samu a same shi a ko a wadace. Wanda haka ɗin ya yi na tsawon shekaru da yawa. Kuma ba wai mutum ne mai arziki ba. Don da ya rasu na ji labarin ya bar ƴaƴa fiye da 40 da mata da yawa. So sai mu saka shi a cikin addu'a, Allah ya saka mishi da alheri. Kuma lokacin da yake bayarwa bai yadda faɗa ba, yanzu da ya rasu ne shine muke faɗa. To akwai kuma wayanda wasu in sun kawo gudumawansu ɗin ko cikin rashin sani ko ya ban sani ba, sai ka ga maimakon ya zama mana alheri a center sai ya zama mana matsala. Akwai misali shine wannan ɗan shugaban ƙasa da zai zo ko ya zo kwanan nan? Ba mu gan shi ba kam. Da zai zo an ce za a kawo abinci na buɗe baki na mutum 1,000. To da suka zo suka tuntuɓe mu, muka ce musu to a zo in za ku zo, tunda mun ji labari kun yi shela, kun faɗa gari gaba ɗaya, kuma na san za a taru. Ku zo da masu tsaro, ku zo da 'yan sanda wanda za su zo su taimaka a raba. Me ya faru? Ba su tashi zuwa ba sai ƙarfe 5:30. A lokacin ne suka kawo abincin a cikin mota. Kamin nan mutanen da suka haɗu a nan sun fi 5,000. Kuma ya zo babu ɗan sanda ko ɗaya. Ma'aikatanmu ‘yan kaɗan ne. Kuma gashi buɗe baki ya kusa. Da haka dai da kokowa aka samu, wanda zai samu ya samu, wanda bai samu ba bai samu ba. To ba nan ne matsalan yake ba. Inda matsalan yake shine da yake an tara mana gayyan mutane ba wanda babu. Kamin mu ankara, rabin faranti da ake cin abinci na nan sun ɗauke. In ba don ma wata mata ta zo ta gaya mana cewa ku je ku tare ana fita da kayanku, muka zama alert, muka je, kamin nan muka je muka tare, shine muka samu rabi din. Sai ka ga wata ta haɗa faranti 20 a leda za su fita. Da muka yi lissafin wannan kuɗin, mun yi asaran wajen miliyan 1 a wannan lokacin. Wannan ya zama na alheri? Kaga sun kawo ne, maimakon su zo su kawo ya zama an gina wajen, an zo an mai da mu baya. Domin sai an sake sayan wasu plates ɗin wanda za a zo a raba abinci. To saboda haka don Allah in mutum zai kawo gudumawa, ya zo mu haɗa kai da shi kuma mu ba shi tsari yadda zai yi ya raba. Akwai wanda ya bani kwanaki ya zo ya tambaye ni, yake ce mini, ni kam ina son tambaye ku, ya kuke raba abinci ba a faɗa? Domin ya ce mini shi akwai wani taro da suka yi. Ya ce wannan taron an fidda kuɗi makudai, an yanka shanu kawai wajen guda 10, amma ya ce ba wanda ya ci tuwo. Sai faɗa. Me ya faru, ya ake yi? To gudun irin wannan ɗin, na ce mishi to mu tsari ɗin na ɗaya shi kenan, na farko dai ka san dai wajen wa'azi ne, ana ga mutum Allah da annabi. Na biyu, duk wanda ya zo ya san cewa zai ci har ya bari. Saboda haka ba amfanin faɗa. To amma yanzu kamar irin wannan misali da na bayar ɗin, irin wannan kaga zai zo ya nuna cewa an zo ɗin ana faɗa a nan ɗin. Domin kamar wannan misali da na baku ɗin, an ɗauki hotunan da yawa, wasu ma sun kira ni sun ce, na gan ku kuna nan kuna ta rabon kayan gwamnati kuma ana kokuwa. To kaga wannan record da muka kafa ɗin ana so a ɓata shi. So don Allah in mutum zai kawo gudumawan shi, sai ya zo cikin lokaci kuma ya faɗa ga abubuwan da zai yi, za a ba shi shawara. In yana so zai iya raba da kanshi ko ya zo da masu raban shi, mu dai za mu yi guiding nashi yadda za a yi. Kuma na ɗaya, kada ya zama mana matsala, na biyu shi kuma ya zama ya cimma burin shi na raba abin da yake so. To wannan shine roƙo da nake so yi mana gaba ɗaya, kuma in gode muku gaba ɗaya, domin ba gina masallaci ba ne, samun wanda za su yi sallah ɗin ne. Akwai masallatai da yawa da aka gina ɗin, za ka je ka samu cewa baya cika. So saboda haka ku kuke mana alheri na zuwa nan ɗin. In kuka zo kuka yi sallah ɗin, kuka yi ibada ɗin, to wannan shine alheri ɗin. Domin raya masallaci shine babba, ba gina shi ba ne. So a nan zan dakata, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cire wannan abun nan.
Allah ya saka da alkhairi, Alhaji Ibrahim Hamidu Modibo. Allah ya kara lafiya da tsawon kwana. Sakatare wanda shi ma kullum muna tare da shi dare da rana. In muka zo Kano sai mu zo mu tsaya bayan shi. Allah ya saka da alkhairi.
A shi kenan ka faɗa.
To alhamdulillah, insha Allah muna ajanda ta ƙarshe wanda zan kira shi Honorable Abdullahi Adamu Kurambe, yana daga cikin wanda suke attending na wannan tafsirin daga aka fara har ƙarshe, ya zai gaya mana kalmomi guda biyu daga shi insha Allah sai mu addu'a. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarka wa rayuwa. Honorable, bismillah. Kuma insha Allah ya wakilci dukkan wannan abokanin aikin shi a nan, dukkan honorables, insha Allah yana ji zai wakilce su gaba ɗaya. Sai haƙuri lokacin da zai mu ba kowa da kowa magana ba. Allah ya saka da alkhairi.
آمين يا حي يا قيوم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم بلغنا ليلة القدر. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda Modibo Safiyanu ya yi bayani, ya ce kusan duk abin da ya kamata a faɗa malam ya riga ya faɗa. To saboda haka duk abin da za mu faɗa sai dai mu yi ɗori ne kawai akan abin da aka faɗe shi. Wasu an riga an faɗe su tun lokacin da muke wurin tafsir, wato tun farkon tafsir har zuwa yau. Wasu kuma an faɗe su a nan yanzu haka. To Allah ya sa mun dace a cikin duka waɗannan al'amura da muka sa a gabanmu. To babban abu dai shine godiya ta musamman da manya-manyan shugabanni na wannan masallaci, musamman management da kuma board of trustee, da yadda kuka yi setting standard na yadda ake gudanar da wannan masallacin. Kullum ni in na ga abubuwan da ake a masallacin nan, sai in tuna yadda ake samun control a masallacin Haram ko Madina ko kuma Makka. Na ga irin standard ɗin ne muke tafiya da shi a wannan wuri. Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. Don duk inda za a tara mutane da yawa, a ce an zo an taru lafiya, an rabu lafiya, kuma kowa yana da confidence na abin da ya kawo shi zai gamsu da shi, to ba ƙaramin alheri ba ne. Allah ya samu dace. Sannan limamai ma muna ƙara muku fatan alheri da godiya da irin wa'azi wanda ake yi a wannan wuri, ba tare da an hau mimbari an yi wa wani ɓatanci ba ko kuma an kira sunan wani ba. Kullum in na ji ana huɗuba a wannan masallaci, sai mata kallon kaman wai tsumagiyar kan hanya, in ji Malam Bahaushe ce, ta fyaɗi yaro ta fyaɗi babba. In ya kama kai ne za ka ji an yi, kuma in naka ne sai ka je ka gyara. To wannan haka masallacin nan suke yin abubuwa da yake tafiya. To Allah kuma ya ƙara ƙwarin gwiwa, Allah kuma ya sa domin sa muke yi. Sannan kuma babban kira dai wanda na ce an riga an yi shi shine mu yi koyi kuma mu aiwatar da abubuwan da ake karantar da mu. Ita rayuwar duniyar nan yadda ka san kallon fim haka take. Za a baka fim kana kallo, sai a ce maka ai yanzu bayan wata 5, a'a yanzu bayan wata 6, kuma duka duka ba zai wuce cikin awa 1 ba ne ka kalli wannan fim ɗin. Kai ma kuma za ka ba da labari, za ka je kana cewa ai sai bayan shekara kaza ne abu kaza ya faru, kuma duk maganan fim ne. To mun duba yanzu yaushe ne muka yi Juma'a, amma yanzu gobe Juma'a. Yaushe ne muka shiga Ramadan? Gashi yau muna 27. To wallahi in muka duba wannan kada ya ishe mu ishara. Lokaci yana tafiya, dole ne mu gyara ayyukanmu. Kuma kar mu yadda wannan wata mai albarka ya zo ya tafi haka kurum ba tare da mun samu wasu darussa wanda za mu riƙe muna amfani da su ba. Idan da mutum ba ka tsaye da sallah akan lokaci, to ka yanke hukunci ka ce daga wannan Ramadan ne in Allah da zan dinga tsaye da sallah akan lokaci. Inda baka nafilfili ko baka yin wasu askar ko kuma da kai ake zama a wani ƙungiya ake gulma, ake wasu abubuwa da ba su dace ba, ka ce daga wannan Ramadan ɗin insha Allah wa'azi da aka yi ni kan na ji kuma na gamsu da su, zan canja. To idan aka haka za ku ga abubuwa da yawa za mu samu sauƙi a cikin wannan rayuwa.
To Allah ya taimake mu, Allah kuma ya sa mun dace, Allah ya sa kuma mun yi ibada karɓaɓɓiya. Modibbo, mun gode muku sosai da nasiha da kuke yi mana, musamman yadda kuke ƙoƙarin haɗa kan malamai a jihar Adamawa. Wallahi Malam Safiyanu, kuna ƙoƙari. Don Adamawa tana daga cikin jihohin da ba ma samun zage-zage tsakanin malamai, kuma ƙoƙarinku ne ya jawo haka. Duk lokacin da za ka ga a'a, ana ajiye bambance-bambancen ɗin, wannan ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, duk muna ganin ku a ko'ina. Za a je wannan taro, za a je can, duk wannan shi ne ke kawo unity ɗin. To Allah ya ƙara haɗa kanku. Mu kuma insha Allahu mabiyanku za mu yi abin da ya dace wajen ba ku goyon baya insha Allahu. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Honorable Abdullahi Adam Kwande, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah nan muka zo ƙarshen program namu na yau, sai addu'a da shi Alaramma Malam Abubakar Abdulkadir Muhammad zai gabatar Abu Malik. Daga ƙarshe abin da muke faɗa, muna roƙon duk wanda yake halarta wannan masallaci, wanda muka mishi laifi, ko mun sani ko ba mu sani ba, ta kowane ɓangare, ɓangaren malamai ne ko ma'aikata, mu ɗin nan mutane ne kaman ku, muna kuskure, muna yin daidai. Muna fatan da muka yi kuskure za a gafarta mana. Allah mu sarki ya gafarta mana gaba ɗaya, ya haɗa mu a gidan aljanna. Malam Bakar, akwai wanda suka ce suna buƙatar addu'o'i, maza da mata, manya da yara, duka dai a sa su kowa da kowa abubuwan da yake da buƙata, Allah mu sarki ya biya musu buƙatar su na alkhairi. Wannan ƙasar tamu Allah mu sarki ya ƙara mana albarka ciki, ba mu zaman lafiya. Allah kuma ya maimaita mana Ramadan mai yawa a cikin rayuwarmu, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل هذا اجتماعنا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اجعل بلادنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا حي يا قيوم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا وصالح أعمالنا. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وعلمائنا ومن أحبنا فيك ومن أحببناه فيك جميعا من النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة، ونحن في صحة وعافية وحياة سعيدة. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على نبينا